Najeriya akwai mutum guda ɗaya wanda za a iya bashi naira 10,000 sai ya je yana ta abubuwansa. Wani ma hasali ma data kaɗai wanda za a iya saya ma mutum ko yaro, musamman ta ma zamanin wannan social media da sauransu. Idan aka ba ma mutum kati na naira 1,000, zai iya yin duk abin da ya ga dama akan wannan. Wallahi wannan mu a matakin ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ƙasa ba mu ɗauke su komai ba, domin babu abin da zai raba Hausawa da Fulani. Rikici wanda yake ta faruwa a Najeriya gaba ɗayansa fa ba wai rikicin manoma da makiyaya ba ne wanda muka sani, domin yanzu ya kai shekara 5 babu inda aka ce yaran makiyayanmu inda suka yi duke-duke tsakaninsu da masu noma. Amma ana ƙoƙarin safawa Fulani kashin kaji in akwai wani rigima a wani wuri, illa iyaka a ɗauka a sake mayar da shi, a mai da shi wani abu, kuma a ci gaba da kiran sunan Fulani Fulani. Fulani fa kansu ya waye. Ina so ka sani cewa Fulani sun san mai yin su, kuma ba mutane ne wanda yake da can a baya an yaudare su, an ta yi abubuwa tare da su, amma yanzu ba haka ba ne. So wayannan ɗan ƙungiyoyin babu laifi, mutanen da suke yunƙuri, mutum guda ɗaya ma yana iya cewa kai, akwai wanda ya taɓa samu na ma ya ce yana da ƙungiyoyi 70 shi kaɗai. So wannan ba mu ɗauke shi wani abu ba ne, amma in aka zo fili a Fulani sun san gidan babansu. To alhamdulillah, kiran wannan taro ya biyo bayan al'amura waɗanda suke tafiya a ƙasa, musamman ta ma a daidai waɗannan lokuta. A Najeriya, alhamdulillah, kwanan nan ta cika shekaru 65, alhamdulillah, godiya ga Allah. Babban abin da ya jawo hankali muka kira wannan taron, muna da mabiya daidai gwargwado a faɗin ƙasar nan, mabiya kusan kashi uku. Akwai waɗanda suke da ilimi, akwai waɗanda suke da mukamai, akwai kuma waɗanda suke dajijjika, wanda suka fi kusa da mu, kamar Fulani makiyaya wanda suke a dajijjika. Babban burinmu, ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ta ƙasa ta wayar da kawunan mutane, ta jaddada duk abin da ya shafi zaman lafiya, ta kuma jaddada duk wani al'amarin da zai kasance na ci gaba na al'umma. Ganin yake a daidai waɗannan lokuta akwai tsakanin manoma da makiyaya, akwai abin da ya shafi duka suna harkoki a guri guda, noma da kiwo duka a daji ne. Alhamdulillahi, wannan abin da yake ta faruwa a tsakaninsu, za ka ga abu ya faru ƙiris, sai ka ga da cewa an ɗauke shi da tsanani. To wannan muna ƙoƙarin wayar da kawunan mutane. Wannan dama aikin ƙungiyarmu ne don a wayar da kawunan mutane, a tabbatar da cewa an yi noma lafiya, an kuma yi girbi lafiya, an kuma kiyaye dabbobin Fulani. Wannan shine babban makasudi. Kuma akwai abubuwa wanda suke ta faruwa kamar abin da ya shafi harka na samar da katin zaman ɗan ƙasa. Akwai har yanzu wasu gurare Fulaninmu wannan abubuwan ba su kai gare su ba. Ainihi a waɗannan lokutan mun sa kwamitoci daban-daban wanda za su bibbi ko'ina a tabbatar da cewa duk Bafulatani ya samu katinsa na kasancewa ɗan ƙasa don gudun wulaƙanci a bisa kan hanyoyi. Ga zaɓe na karatowa, Fulaninmu na yin zaɓe a wasu gurare, amma muna buƙata duk Bafulatanin da ya kai shekaru na a mallaka masa katin zaɓe don a tabbatar da cewa gwamnati ta amfana da shi, kuma shi ma ya gane 'yancin kansa. Wannan duka yana ɗaya daga cikin al'amuran. Kuma ga alhamdulillahi, Fulani Najeriya kansu a haɗe kuma kansu ya waye yanzu. Muna ƙara ɗinka zaman lafiya tsakanin Fulanin kansu, tsakanin Arɗawa, don sanar da su da duka wani abin nan, da kuma kiyaye dokokin ƙasa da kiyaye ɗaukan doka a hannu. Wannan yana kaɗan daga cikin abin da yake, abin da ke.
Akwai batun da ake na wasu ƙungiyoyi da ake zargin suna ƙoƙarin su ga sun haɗa Fulani da Hausa faɗa. Kamar me za ka ce game da wannan ƙungiyoyi?
Ba ƙungiyoyi ba ne wayannan. A Najeriya ɗaya ne. Idan ka ga wani na ƙoƙarin cewa ya haɗa Fulani faɗa ko a haɗa Hausawa faɗa tare da Fulani, to wannan rashin sanin asali ne. Kuma kar ka manta, Najeriya akwai mutum guda ɗaya wanda za a iya bashi naira 10,000 sai ya je yana ta abubuwansa. Wani ma hasali ma data kaɗai wanda za a iya saya ma mutum ko yaro, musamman ta ma zamanin wannan social media da sauransu. Idan aka ba ma mutum kati na naira 1,000, zai iya yin duk abin da ya ga dama akan wannan. Wallahi wannan mu a matakin ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ƙasa ba mu ɗauke su komai ba, domin babu abin da zai raba Hausawa da Fulani.
A cikin ƙudurori da kuka fitar, Ɗigo na 9, akwai inda aka yi zargi wasu da yunƙurin farraka wannan ƙungiya. Wani ƙarin haske za ka mana akan wannan bayani wanda kace ba za su samu nasara ba?
A ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore a Najeriya babu wani mutum wanda nake sa tsammani ko wani mutum wanda yake zai amfani da siyasarsa ko zai amfani da waɗansu mutane 'yan caci and bail wanda suke ɗaukan mutane suna ta kai su wurin 'yan sanda da sauransu, wanda ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore tana faɗa tare da irin waɗannan mutanen. Ba na tsammani akwai irin waɗannan mutane wanda za su iya yin nasara shiga cikin Fulani har su ce sun ci nasara. Muna da ƙungiyoyi a Najeriya, amma ƙungiyar Miyetti Allah Kautal Hore ƙungiya ce na makiyaya Najeriya. So babu wanda zai iya fasa wannan ƙungiyar. Wannan mutane ba mu ɗauke su ma wani abu, wallahi ba mu ma san suna yi ba.
Mai girma Lamido, akwai tambayoyi guda biyu da zan gabata. Na farko, me za ka ce dangane da yunƙurin da gwamnatin tarayya ta yi na ganin ta ƙara inganta harkokin kiwo a cikin ƙasar nan? Sannan na biyu, ka yi magana akan batun da ya shafi katin ɗan ƙasa da kuma katin zaɓe. Wane kira za ka yi wa ita gwamnatin wajen ganin ta ƙara mai da hankali wajen Fulani, musamman waɗanda suke cikin rigage, domin ganin sun samu su ma sun zama sun ba da tasu gudunmawa?
Mun gode wa gwamnatin Bola Ahmed Tinubu, domin tun da na hau kan kujeran wannan shugabanci muke ta rubuce-rubuce yanda za a samar da asalin al'amura na guraben kiwo na makiyaya. An yi gwamnatoci da dama babu wanda suka yi wannan abin, amma a wannan gwamnati ta yi yunƙuri, alhamdulillahi. Abin da za mu ce muna godiya ga wannan na musamman, wanda kuma na tabbatar da cewa a ƙarƙashin wannan akwai mutanenmu a ciki, kuma akwai kwamitoci da yawa wanda ke abin nan. Illa iyaka muna ƙoƙarin taya gwamnatin da addu'a Allah ya ƙaddara ta dalilin wannan ministry ɗin ya kasance an magance ma Fulani fitintinunsu wanda yake damunsu a dajijjikansu. Wanda dama abin da aka ce babu yanzu aka ce akwai shi. To kaga alhamdulillah an fara wani abu kenan, kuma muna nan muna ci gaba da shawarwari ya za a yi a ci gaba da wannan abin, kuma ya za a yi a ci gaba da a samu nasara. Kuma muna godiya ga wannan gwamnati, muna kuma tare da ita.
Duk da cewar kamar yadda kai magana akan abin da ya shafi 'yan rikice-rikice da ba a rasa ba tsakanin wato Fulani makiyaya da kuma manoma, wannan daman ba wani baƙon abu ba ne. To amma sau da dama akan danganta wannan al'amari musamman a irin wannan lokaci cewar yawaitarsa wato akwai matsala na rashin guraben kiwo da labi-labi da sauransu dai da wanda aka kashe a 'yan kwanakin nan. Wace shawara za a ba gwamnati wanda ake ganin cewa inda za a ɗan gyara mai yiwuwa a magance wannan matsala a wato wasu ɓangarori?
A magana na a baya na yi magana cewa muna rubuce-rubuce, kuma ko yanzu muna kai, kuma za mu ci gaba da nema. Amma muna ba wa gwamnatoci na jihohi shawara. A tsarin dokan mallakar filaye na jihohi, ina sa tsammani yana kan gwamnatoci na jihohi. Ina kira ga su, akwai grazing reserve ɗinmu wanda dama ake, akwai wanda aka gazette ɗinsu, akwai wanda dama ba a tabbatar da su ba. A tabbatar da cewa an wa Fulani adalci. Kuma wannan a yunƙurin da gwamnatin tarayya ta yi akan wannan ministry na makiyaya, muna godiya, kuma muna so a ƙara yunƙuri akan wannan, domin a rikici wanda yake ta faruwa a Najeriya gaba ɗayansa fa ba wai rikicin manoma da makiyaya ba ne wanda muka sani, domin saboda ai ni makiyayi ne kuma na yi kiwon nan, duk da ba na zuwa kiwo yanzu kuma ina da dabbobin nan, amma ina jaddada gaya maka yanzu ya kai shekara 5 babu inda aka ce yaran makiyayanmu inda suka yi duke-duke tsakaninsu da masu noma. Amma ana ƙoƙarin shafawa Fulani kashin kaji. In akwai wani rigima a wani wuri, illa iyaka a ɗauka a sake mayar da shi, a mai da shi wani abu, kuma a ci gaba da kiran sunan Fulani, Fulani.
A ƙarshe, kusan kullum ana samun ƙaruwan ƙungiyoyin da suke ikirarin kare rayuwar makiyaya. Wasu na ganin ci gaba ne, wasu kuma na ganin akasin haka. Ku ne iyaye, menene ra'ayinka?
Duk ƙungiyoyin da wasu wanda suke, za ka ga da cewa mutum yana cikin wata ƙungiya ya ɓalle ya je wata ƙungiya ko ya ƙirƙiro wata ƙungiya, to wallahi wasu abin da suka ɗauka ƙungiya ta neman kuɗi ne. Ina ƙalubalantar duk wani mutum wanda yake cewa Miyetti Allah Kautal Hore ta ɓalle daga cikin wata ƙungiya ko kuma mun kafa Miyetti Allah Kautal Hore domin ba manufar Fulani ba ne. Waɗanda suke kafa waɗannan ƙungiyoyin Ka je ka binciki ofisoshin sanatoci, 'yan majalisu da ofisoshin gwamnoni, yanzu da za ka je ka tarar da cewa takardunsu da yanzu takardunsu ya kai haka. Amma kuma duk matsalolinsu ba na neman ya za a yi ba Fulani a wani abu ba. Ya za a yi su samu wani abu ko ya za a yi su samu keke ko mashin ko wani abu. So waɗannan mutanen nan Fulani fa kansu ya waye. Ina so ka sani cewa Fulani sun san mai yin su. Fulani kuma ba mutane ne wanda yake da can a baya an yaudare su, an ta yi abubuwa tare da su, amma yanzu ba haka ba ne. So wayannan ɗan ƙungiyoyin babu laifi mutanen da suka yi yunƙuri, mutum guda ɗaya ma yana iya cewa kai akwai wanda ya taɓa samu na ma ya ce yana da ƙungiyoyi 90 shi kaɗai. So wannan ba mu ɗauke shi wani abu ba ne, amma in aka zo fili a Fulani sun san gidan babansu. Wannan shine gaskiyar magana.